Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Dan uwan ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok ɗin nan da aka ceto a kwanan baya ya faɗa BBC cewa al'umma ba za su kyamaci 'yar uwarsa da 'yarta ba. Darajar Naira ta faɗi da kashi 23 cikin 100 a ranar farko ta fara amfani da sabon tsarin musayar kuɗin ƙasashen waje. Akwai kuma rahoto kan yadda mazauna yankin Amazon ke kare gonakinsu daga masu sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyoyin 'yan ƙato da gora ko Civilian JTF sun zama wani babban makami a yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a Najeriya. A 'yan makonnin da suka wuce, rawar da irin waɗannan ƙungiyoyi ke takawa ta bayyana ƙarara a lokacin da suka gano ɗaya daga cikin 'yan matan nan na Chibok da mayaƙan na Boko Haram suka sace fiye da shekaru 2 da suka wuce. Gadin rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Suna shirin tafiya sintiri. Waɗannan 'yan ƙato da gorar su ne waɗanda ke kare yankuna arewa maso gabashin Najeriya. Bindigogin farautar da suke da su ga alama ba za su iya razanarwa ba. Amma waɗannan mutanen sun san yankin sosai fiye da abokansu sojojin Najeriya ko maƙiyansu 'yan Boko Haram. Hakan ya sa irin waɗannan ƙungiyoyin suka gano ɗaya daga cikin 'yan makarantar 'yan matan ta Chibok. Jama'a duk faɗin ƙasar sun yaba da jin labarin, ciki har da shugaban ƙasar. Amma labarin ya fara ne daga lokacin da 'yan Boko Haram ɗin suka ziyarci ɗan uwan yarinyar.
'Yan ƙato da gorar sun kira ni, suka ce suna son ganina. Na kira mahaifiyata, sannan sai na je na buɗe ƙofar gaban motar.
Shekaru 2 kenan da ƙanwarsa ta ɓace, amma yanzu ga ta ta dawo gida a raye. Wannan labarin dai ya sa iyayen sauran 'yan matan da aka sace fatan ganin nasu 'ya'yan.
Da na ji labarin sai na tambaye kaina, wannan ku gaskiya ne? Gaskiya ne ta dawo wajen iyayenta? Shin ko ni ma za a gano 'yata?
Masu jihadi sun maida makarantu da wuraren taruwar jama'a wajen kai hare-hare, amma tuni a wurare da dama mutane suka fidda tsoro a cikin zukatansu. Wata matsala da ake fuskanta ita ce ta irin tsangwamar da matan da 'yan Boko Haram suka ci zarafinsu kuma suka haifi yara ke fuskanta. Ba lalle ba ne 'yan ƙato da gora su samu yabo sosai a fafutukar neman zaman lafiya, amma suna da ƙarfin ba kansu da kuma iyalansu kariya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda darajar Naira ta faɗi da kashi 23 cikin 100 a ranar farko ta fara amfani da sabon tsarin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje da babban bankin ƙasar CBN ya bulo da shi. Dr. Nazifi Darma masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya kuma yi wa BBC ƙarin bayani kan tasirin da wannan mataki zai yi.
Tattalin arzikinmu wato tattalin arziki ne wanda kusan kacokan ya danganta da ɓangare ɗaya wanda shine mai, kuma farashin da ake sayar da shi wannan albarka ya faɗi. Sannan kusan duk abin da muke sarrafawa a gidajenmu da ofisoshinmu da masana'antunmu yawanci duk shigo da shi ake a ƙasashen waje. To lallai idan har darajar naira ta faɗi idan ka kwatanta ta da dala, wannan lallai zai sa farashin abubuwa da ake amfani da su wanda muke shigo da su su ma su tashi, wanda kaga zai ƙara akan wahalar da al'umma suke ciki yanzu. Kin san an fitar da alƙalma kusan shekara 3 da suka wuce wanda ya nuna cewa kusan kashi 70 na mutanen Najeriya suna rayuwa a ƙasa da dala guda. To idan baka da isassun kuɗi ko kuma baka samun kuɗi da za su biya maka buƙatunka na yau da kullum, sannan farashin abubuwan da kake siya da wannan ƙarancin kuɗin ya zo ya tashi, to kaga lalle lalle rayuwa za ta ƙara ƙurusta fiye da inda take.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani ɗan ƙunar baƙin wake da ya kai hari akan wata motar safa ya hallaka wasu 'yan Nepal 14 a Kabul, babban birnin Afghanistan. Aƙalla mutum ɗaya kuma ya halaka a wani harin na biyu a birnin. A lardin Badakhshan kuma akalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu a wani harin na daban. Wani babban hafsan sojan Iran, Janar Soleimani, ya gargaɗi Bahrain cewa 'yan Shi'a za su iya ɗaukan makamai domin kare kansu idan ba ta daina tsangwaron malamin nan na 'yan Shi'a mafi girman mukami a ƙasar ba. Gwamnatin Bahrain ɗin dai tana zargin Shak Isa Kasim ne da yaɗa ra'ayin bambancin masahaba a ƙasar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce musgunawa da kuma tashin hankali a ƙasashe kamar su Siriya da Afghanistan da kuma Somaliya sun tilastawa mutanen da ba a taɓa shaida yawansu ba barin gidajensu. Majalisar ta ce a bara mutane fiye da miliyan 65 ne suka fice daga muhallinsu, kuma rabinsu ƙananan yara ne. Kade Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Ba su da wajen zama kuma babu mai son su. Suna ƙoƙarin rayuwa ne kawai. Sama da 'yan gudun hijira 50,000 ne suka makale a Girka. Mazauna wani sansanin 'yan gudun hijira a Lesbos da suka hada da yara ƙanana ne ke ta ƙoƙarin yin tozali da kuma son sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon da ke ziyara a wajen ya saurare su. Ba wai ya kawo maganin halin da suke ciki ba ne, amma dai zai iya ɗaukar duk wata shawarar da za ta yi aiki.
All the efforts should be mobilized,
Ya kamata a tattara duk wani yunkuri da za a yi da suka hada da yarjejeniya tsakanin Tarayyar Turai da Turkiyya. Tunda aka fara aiki da ita, an samu raguwar 'yan gudun hijirar da ake yi wa rajista sosai.
A sansanin Chios da gwamnati ke kula da shi, ba a barin masu kawo ziyara su wuce shingen wayar nan. Yawancin mutanen da suka iso wannan tsibirin na dogaro ne kan tallafin ƙungiyoyin agaji kawai. Dubban mutane ne cunkushe a sansanin, kuma an daɗe babu masakar tsinke a ciki. Babu wanda ke son zuwa nan.
Duk waɗanda na yi magana da su sun faɗa min babu wanda ya san makomarsa. Sama da wata na 3 a wajen nan.
Fiye da mutane miliyan 1 ne suka tsallako waɗannan tsibiran bara a kan hanyarsu ta zuwa inda suke fatan samun kyakkyawar rayuwa a Turai. Sai dai kuma ga wasu nan ne iya inda za su iya kaiwa, yayin da aka riga aka rufe musu kan iyakoki.
Wani sabon rahoton ƙungiyar nan ta Global Witness ya ce shekarar 2015 ita ce tafi haɗari ga jama'ar da ke yunkurin kare muhallinsu a sassa daban-daban na duniya. Rahoton ya ce matsalar ta fi kamari a Brazil, inda aka kashe akalla mutane 50 a yayin da suke ƙoƙarin kare gonakinsu daga masu sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba. Ƙadai rahoton Aishatu Musa.
Akwai ƙabilu da yawa 'yan asalin Brazil. To amma abin da ya haɗa kansa a yau watakila shine matsin da suke ci gaba da fuskanta game da hilayensu da kuma abin rayuwa. Mutanen Kayapo da ke gabacin yankin Amazon ba su kai 2,000 ba. A ƙungurmin daji suke rayuwa, a nan kuma suke samun abincinsu, kuma ba su da hulɗa ta a zo a gani da sauran ƙasar Brazil. To sai dai rayukansu da kuma filayensu na fuskantar barazana akai-akai.
Essa terra é nossa.
In ji mai gari Oz Makapo a wajen taron majalisar al'ummarsa, ƙasarsu ce kuma za su tashi tsaye don kare ta. Tun 2008 an hallaka shugabannin Kayapo shidda yayin da suke ƙoƙarin kare yankunansu daga masu sarar itatuwa da haƙan ma'adinai ta bayan fage. Hukumomin kare muhalli a Brazil suna ɗaukan matakai. To amma a lokuta da dama suna fuskantar kamfanoni ne masu ƙarfin gaske waɗanda cin hanci da rashawa suka dabaibaye su.
Muna fuskantar ƙungiyoyin masu aikata miyagun laifuka, suna da tsari sosai kuma suna samun goyon bayan masu hannu da shuni.
In ji wani sabon rahoto, a bara kawai an hallaka akalla mutane 50 da suka hada da masu kare muhalli da yankunan karkara da shugabannin ƙabilu 'yan asalin Brazil ɗin. Duk da cewa wasu al'ummomi sun sadakar saboda barazanar da suke fuskanta, amma 'yan Kayapo ba su karai ba, saboda a ganin su gwagwarmaya ce ta neman ɗorewa al'ummarsu a doron ƙasa.
To a fagen wasanni kuma, a ci gaba da gasar cin kofin ƙasashen Turai da ake yi a Faransa. Yanzu haka Ingila na fafatawa da Slovakia, Rasha kuma da Wales a rukuni na biyu. Ingila na buƙatar maki ɗaya ne domin samun gurbi a zagaye na gaba. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin Ingilar da Slovakia. Ita kuma Wales tuni ta ci ƙwallaye biyu, Rasha kuma tana nema. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali ke fatan mu kwana lafiya daga nan London.